Sojoji sun ceto mutum 17 da aka yi garkuwa da su a Kebbi. Ambaliyar madatsar ruwan Ghana ta shafi ɗaruruwan jama'a. Gwamnatin jihar Borno ta haramta haƙar ma'adinai a jihar. Ana zanga-zangar nuna goyon bayan Gaza a Jordan. Jiragen Turkiyya ɗauke da kayan agaji ga 'yan Gaza sun sauka a Masar. To a ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewar an buɗe bincike kan 'yan wasan Italiya Sandro Tonali da Nicolo Zaniolo. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Dakarun Operation Hadarin Daji a ranar Alhamis sun ce sun yi nasarar ceto mutum 17 da aka yi garkuwa da su, tare da karɓe babura daga hannun 'yan bindiga a yayin wani aikin ceto a jihar Kebbi. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa kakakin rundunar Kyaftin Ibrahim Yahaya Ibrahim ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a. Ya ce an samu nasarar hakan ne a lokacin da sojojin da aka jibge a Malikaci suka gudanar da aikin ceto sakamakon sahihan bayanai da ke nuna cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane da ba a tantance adadinsu ba a ƙauyen Kenya da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi, inda suke ƙoƙarin tsallakawa da su zuwa Nijar. Sanarwar ta ce sojojin sun yi kwanton ɓauna a kan hanyoyin da ake zargin 'yan ta'addan ne za su yi amfani da su a ƙauyen Karen Bana. Bayan haka ƙarfin wuta na sojojin ya tilastawa 'yan ta'addan suka tsere da raunukan harbin bindiga tare da barin waɗanda suka yi garkuwa da su, wanda ya kai ga cetonsu. Sama da mazauna kudu maso gabashin Ghana 4,000 ne suka tsere daga gidajensu saboda ambaliyar ruwa. Sakamakon ambaliya da madatsar ruwa ta Akosombo ta yi, gidaje da gonaki sun lalace. An dai kawo cikas ga muhimman ayyuka, inda aka katse ruwa da wutar lantarki a wasu yankunan. A ranar Juma'a, gwamnatin Ghana ta ce dubban mutane a aƙalla gundumomi tara sun rasa matsugunansu. A wani wuri kuma, hukumar kula da bala'i da haɗin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi rijistar raunuka aƙalla bakwai. Hukumar Kogin Volta ta Ghana a baya dai ta buƙaci mazauna yankin da su matsa zuwa wani wuri mai tudu yayin da ruwan dam ke ci gaba da hauhawa sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske. Gwamnatin jihar Borno ta sanya dokar hana duk wasu ayyukan haƙar ma'adinai a jihar saboda taɓarɓarewar tsaro. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da tsaro na cikin gida Farfesa Usman Tar wanda ya fitar a Maiduguri a yau Juma'a. Ya ce gwamnatin jihar tana aikin ƙidaya tare da tabbatar da wuraren haƙar ma'adinai da nufin tabbatar da doka da oda da kuma tsaron rayuka. Kwamishinan ya ce nan ba da daɗewa ba gwamnatin jihar za ta fitar da ƙa'idar aikin da daidaitattun hanyoyin gudanar da ayyukan ma'adinai don gyara fannin. Ya kuma shawarci masu ruwa da tsaki a fannin haƙar ma'adinai a Borno da su yi biyayya ga dokar, yana mai gargaɗin cewa duk wani abu da ya saɓa wa dokar zai jawo fushin hukuma. Yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke ganawa da Sarki Abdallah na Jordan da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas a birnin Amman.
Ana gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga al'ummar Gaza bayan sallar Juma'a. Masu zanga-zangar suna yaɗa bidiyo a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda sojojin Jordan ke amfani da hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa zanga-zangar da suke yi kusa da kan iyakar Jordan da kuma gaɓar yamma da kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamaya. An rufe mashigar Allenby ko mashigar Sarki Hussein wadda Isra'ila ke iko da ita a ɓangaren Falasɗinu. Ba a iya jin ta bakin jami'an tsaron Jordan ba. Yawancin 'yan ƙasar Jordan Falasɗinawa 'yan gudun hijira ne ko kuma suna da tushe da al'ummar Falasɗinawa, ciki har da Sarauniya Rania. Jiragen ƙasar Turkiyya ɗauke da kayayyakin agaji da za a kai wa al'ummar Gaza sun sauka a ƙasar Masar da ke maƙwabtaka da yankin da ke fama da hare-hare da takunkuman Isra'ila. Taimakon na zuwa ne sa'o'i bayan da rundunar sojin Isra'ila ta nemi ilahirin al'ummar arewacin Gaza da su tattara su bar muhallansu su koma kudancin yankin cikin awa 24. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce zai ci gaba da aikewa al'ummar Gaza kayan agaji ta hanyar haɗa kai da Masar. Ofishin Ayyukan Jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yawan Falasɗinawan da suka rasa muhallansu a Gaza ya ƙaru har fiye da 423,000 a wani yanayi mai ban mamaki na ta'azzarar rikici a Gabas ta Tsakiya. Dakarun Isra'ila sun ƙaddamar da wasu hare-hare a kan Gaza a matsayin martani ga ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa a yankunan Isra'ila. To a fagen wasanni kuma, Sandro Tonali na Newcastle da Nicolo Zaniolo na Aston Villa sun bar sansanin atisayen tawagar Italiya bayan an shaida musu cewa masu gabatar da ƙara na Italiya na gudanar da bincike kansu bisa al'amuran da suka shafi caca. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Italiya FIGC ta ce 'yan wasan ba su da kwanciyar hankali da ya kamata su buga wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin Turai na Euro 2024 da Italiya za ta yi guda biyu. Hukumar FIGC ba ta fayyace dalilan binciken ba, amma kamfanin dillancin labaran Italiya ANSA ya ba da rahoton cewa yana da alaƙa da binciken yin caca da ya shafi wasanni ba bisa ƙa'ida ba. Labarin na zuwa ne kwana guda bayan da masu gabatar da ƙara na FIGC suka sanar da gudanar da bincike kan ɗan wasan tsakiyar Juventus Nicolo Fagioli mai shekaru 22, wanda ake zargin ya yi amfani da wasu mutane daban wajen yin caca akan haramtattun shafukan caca da ke intanet. Masu gabatar da ƙara daga Turin sun sanar da tsohon ɗan wasan tsakiyar Milan Tonali mai shekara 23 da tsohon ɗan wasan Roma Zaniolo mai shekaru 24 game da binciken ranar Alhamis. A ranar Asabar ne Italiya za ta karɓi baƙuncin Malta kafin ta kara da Ingila ranar Laraba a rukunin C. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan dare. A madadin jami'in da ya taimaka wajen tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.